Duk mai fama da matsalar jinnu, namiji ne ko mace, insha Allahu aka yi amfani da wannan sirri da za mu bayar a yau, insha Allahu za a samu waraka, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkacin wannan sura da wannan aya da za mu bayar a yau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad allazi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bil hawaij wa tunalu bihi ar-ragaib wa husnul kawatim wa yastasqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi adadi kulli ma'lumin lak. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna wa maulana, fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. Kamar yadda kullum muke kawo muku asrarai, yau ma mun zo muku da wannan sirri wanda ya shafi duk wani mai fama da matsala na jinnu. Duk wanda jinnu ya dame shi, mace ko namiji, duk wani nau'i irin na jinnu, to insha Allah aka yi amfani da wannan sirri za a samu waraka bi iznillah. Wannan sirri yadda yake shine kamar haka: ana samun fatar zomo ne. In aka samu fatar zomo, sai a rubuta Suratul Ikhlas da bismillah da Ayatul Kursiyu da bismillah. Suratul Ikhlas, ma'ana kul huwallahu ahad, za a rubuta kafa ɗaya da bismillah da Ayatul Kursiyu da bismillah a jikin wannan fatar zomo, sai a naɗe ta kamar laya. In namiji ne, sai rinka sawa a ƙasan fulan shi in zai kwanta. In mace ne kuma, sai ta sa a cikin gashinta, amma ba a so ta shiga kewaye da shi. Duk lokacin da za ta zagaya banɗaki, to sai ta cire wannan laya ta ajiye. Duk lokacin da ta fito sai ta mai da shi. Shi ne sharaɗin. Namiji kuma duk lokacin da zai kwanta ya rinka sawa a ƙasan fulan shi, wanda insha Allahu duk wanda ya yi wannan, duk wani matsala ta jinnu za a samu waraka, za a samu jinnun nan ya rabu da mutum. Allah ya samu dace, Allah ya ba mu albarkacin Alkur'ani, Allah ya karɓi addu'o'inmu. Wa dumtum fi ri'ayatillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.